أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Yan uwa masu albarka, barkanmu da sake haɗuwa a wannan shiri da wannan kafa mai albarka ta Al'afaf Media take kawo muku a wannan shiri na musamman domin tunatar da juna akan falala da kuma darussa na tarbiyya da za mu fita da shi a cikin wannan wata mai albarka, watan Sha'ban. Yana da kyau musulmi ya sani kuma ya gane cewa watan Sha'ban wata ne mai girman gaske, wata ne mai girman sha'ani, domin a cikin wannan wata ne ake ɗaukaka ayyukan bayi zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Usama bin Zaid radiyallahu anhu ya rawaito hadisi inda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce watan Sha'ban wata ne da ake ɗaukaka ayyukan bayi zuwa ga Ubangijin talikai baki ɗaya. Da haka manzo Allah yana yawaita azumi a ciki, sai ya ce ina so a ɗaga ayyukana ko a kai ayyukana alhalin ina a cikin yanayi na azumi. Da haka wannan wata ne da mutum zai zamanto ya cike lokacin shi na ƙarshen shekara ta ɗaukaka ayyukan bayi da ayyuka na alkhairi, cikin kuma mafiya ibadu da suke masu soyuwa a gurin Allah Maɗaukakin Sarki wanda bawa zai samu kusanci da su ga Allah Maɗaukakin Sarki shine ibada ta azumi. So don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya cike ko ya shagaltu da yin azumi a cikin wannan wata mai albarka, saboda ya kasance azumi an ɗaukaka ayyukansa alhalin yana a cikin yin wannan ibada mai girma, ibada ta azumi. Zai yi kyau a gare ki, a gare ni baki ɗaya, mu yawaita azuminmu a cikin wannan wata mai albarka domin ya kasance an ɗaga ayyukanmu na alkhairi. Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu as-salih yarfa'u. Ayyuka nagartattu su ne abin da suke nauyaya ayyukan bawa cikin rahamar Allah Maɗaukakin Sarki. Idan Allah ya datar da ki, ya baki rai da lafiya, kin riski wannan lokaci, to lallai ki yi ƙoƙari ki zamanto kin himmatu da aikata dukkanin wani nau'ika na ibada na alkhairi na tatawwu'i da samun kusanci ga Allah Maɗaukakin Sarki. Kar ki zamanto cikin kasalci, kar ki kasance cikin yanayin da ba za ki fata Allah Maɗaukakin Sarki ya zamanto kin haɗu da ayyukanki na ƙarshe a gare shi a cikin wannan yanayi ba. Shi yasa a haka ɗin akwai sifa ta nuna jin kunyar Allah Maɗaukakin Sarki da jin nauyin cewa lallai ba ka so ka ƙare wannan shekara taka da ayyuka wanda Allah Maɗaukakin Sarki ba zai so su ba, kuma ba zai yi farin ciki da ganin su gare ka a matsayin ka na bawansa ba. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.